Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Gwamnatin Najeriya za ta raba wa sanatocin Najeriya kimanin 109 manyan motoci masu ƙirar Toyota. Za ta raba wa 'yan majalisar tarayya su kuma mutum 360 motoci ƙirar Prado. Lalle babu shakka wannan al'amari ya jawo cece-kuce haɗe da hatsaniya wajen ganin cewa sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Injiniya Bola Tinubu, hakikanin gaskiya ya bujiro da wani abu wanda ake ganin kamar 'yan Najeriya ba za su yarda su yi amanni da shi ba, wanda ake tunani da kuma zargi da raɗe-raɗin cewa dukkanin waɗannan motoci fa da za a saya, hakikanin gaskiya motoci ne masu tsada, wanda ake ganin cewa ana saida ita kanta Toyota naira miliyan 125, Prado kuma ana saida ita naira miliyan 75. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata mutane su tsaya su duba tsam na tsanaki wajen ganin cewa ana nema a taso da zaune tsaye ne, duba da yanayin yadda talakawa suke zargi haɗe da surukatai akan cewa ai kuɗinsu za a ɗauka a yi amfani da su wajen ganin cewa an sai wayannan motoci, duba da yanayin irin cutar da take damun talakawan Najeriya ba a ba su maganin ta ba, wato yunwa. Babu cutar da ta kai yunwa cutarwa, amma sai dai su kuma waɗannan wai ta motoci ake ma waɗanda za a siya musu. A misali, a ce an ajiye kuɗin da za a saya musu motocin an yi wa Najeriya wani babban abu wanda talakawa za su samu sauƙin kayan masarufi, hakan zai fi. Sai dai kuma akwai lauje cikin naɗi a dangane da maganar ba su motocin. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene Bola Ahmed Tinubu yasa zai ba su motocin. Yanzu yanzu haka gwamnatin Najeriya ta bawa gwamnatin da ke kula da harkokin majalisa siyo waɗannan motoci za su lashe kuɗi kimanin sama da biliyan 40. Lalle babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne wanda ake tunani da kuma zargi akan cewa kuɗin talakawa ne waɗanda ake samu ana ganin cewa ya kamata a yi masu wani babban aiki da ya dace, amma kuma sai a riƙa bi da su ta hanyar da bai dace ba. Har yau har gobe, idan dai har an bijiro da wani aiki da za a yi, talaka yakan kawo shi ma nashi ƙudurin a dangane da yanayin yadda yake ganin irin nasa ƙudurin shine na gaskiya, wanda su ma waɗanda za su yi ayyukan, wato shugabanni kenan, musamman shugabannin Najeriya, sukan bijiro su ma da nasu ƙudurin waɗanda suke ganin ƙudurin su shine na gaskiya. Hakikanin gaskiya wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, duba da yanayin yadda ake hangen gaba da kuma cece kuce a tsakanin mai kuɗi da kuma talaka a cikin gari. To haka zalika dole ne a samu gaba da kuma cece kuce tsakanin talaka da kuma mai mulkarsa, duba da yanayin yadda abin ya kasance kamar ma ruwan dare a wannan lokaci a kuma wannan rayuwa da muke ciki. A don haka duk wani ƙuduri da shugabanni suka bijiro da su, ko da kuwa a ce waɗanda za su kawo duniya ci gaba ne da kuma mutanen da ke ƙasar gabaki ɗaya ci gaba, za a ga ana ƙalubalantar lamarin, duba da yanayin yadda kullum talaka yake ganin dukkanin wani abu da ya same shi mai mulki ne. Mai mulki ba shi da damar ɗora mutum ƙaddarar da Allah bai ƙaddara mai ba, sai dai kuma Allah shine yake jarabtar ɗan adam da irin mulkin da ya ga dama ya bashi, shi kuma ya je ya abin da yake so. Lai babu shakka Allah yakan iya arawa mutum dama, haka ma Allah yake iya arawa duk wani mai mulki dama, ko da a ce dama ce wacce zai zalunci al'umma, sai dai kuma Allah shi kaɗai ne yake sakawa al'umma idan an zalunce su. Yanzu dai wannan magana ce ta sayan motoci waɗanda ake ganin cewa za a yi wa sanatoci da kuma su kansu 'yan majalisun, wanda ake ganin idan an hakan to lallai babu shakka za a samar da ci gaba, sai dai babu wani ci gaba ga raba musu motocin da ake tunanin yi, duk da dai cewa ba wannan ba ne sabon abu a gwamnatocin duk da suka wuce ana saya musu sababbin motocin wanda ake shagwaba su. Yayin da dai aka yi bajet ɗin da abin da waɗannan motoci za su ci da za a saya wa sanatocin da kuma su kansu 'yan majalisun, an yi kiyasin za su ci kimanin naira biliyan 40. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi, akwai kuma manyan al'amura waɗanda ya kamata a ce mutane sun tsaya sun duba, sai dai waɗansu mutanen suke cewa zai yi haka ne domin tafi da mulkin salami lafiya ba tare da suna mai katsalandan da tsoma baki ba, su ma an ba su wani abu a cikin gwamnatin. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari?